Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sanadin Sanki, kashi na 18. Gyaɗa kai Suhaima ta yi kawai tare da cewa, "Ni ba ma zan so shi ba." Na dai ji ki Suhaima kawai, amma wannan zankaɗeɗen saurayi ne zaki ce ba kya son shi? Kawai ra'ayinki ne ya hana ki tsayawa ki yi tunani kan kin baki san kin faɗa son Sabir daga irin kallon da kike mishi ɗazu. Wayyo, ai kuwa Suhaima ji ta kamar ta rusa kuka jin abin da Anty Aliya ta faɗa mata. Zumbura baki sai tare da kwanciya ta juya baya, ta juya ma Anty Aliya baya. Abin ya bata dariya, tashi ta yi tare da cewa, "Abincinki yana kicin fa, ki je ki ci kada ya huce." Tana gama faɗin haka ta fito daga ɗakin. Nan ta tarar da Sabir da Aliyu sun dawo. Bayan ta yi musu sannu da dawowa, ta yi wa Sabir sai da safe, ta wuce ɗaki. Sun ɗan jima suna hira kafin Sabir ya wuce ɗakin da aka sauke shi. Bayan ya yi wa Aliyu sai da safe, yana tafiya yana waiwayen ɗakin Suhaima ko Allah zai sanya ya hango ta, don kuwa yana son sake saka ta cikin idanuwan shi kafin ya bacci. Aliyu yana kallon yadda yake kallon ɗakin Suhaima, nan ya sake tabbatarwa Sabir yana son Suhaima ba na wasa ba. Amma menene dalilin ƙin amincewar Suhaima na ta karɓi soyayyar Sabir? Sabir yana shiga ɗaki sai ya ji shi kamar wanda aka sanya shi a kurki. Duk da ɗakin yana da ɗan girma kuma hakan bai hana Sabir ganin ƙanƙantar shi ba irin wanda ya saba kwanciya da shi ba. Zama ya yi gefen katifar, ya ji ta ƙiƙir tauri sosai, ga wani hucin zafi da ɗakin yake fitarwa. Alamar dai ba a yin amfani da shi, a rufe yake, sai shegen kukan sauro da ya addabi kunnen shi. Ga ba wadataccen haske, wata 'yar ƙaramar fitila ce kawai a rataye jikin ƙusa a bango mai irin mai batir ɗin nan. Zabga tagumi Sabir yana tunanin yadda ya tsinci kanshi inda bai taɓa tsammanin gani a haka ba ko da a mafarki, sai gashi kwatsam lokaci ɗaya ya tsinci kanshi cikin ikon Allah kenan. Zumbur ya miƙe kamar wanda aka tsikara sakamakon wani fitsari da ya matse shi. "Wayyo Allah na, yanzu ta ina zan fara shiga toilet ɗinsu?" Faɗin haka cikin zuciya Sabir yana faman matsa ƙafa. Fuskan nan tashi ta yi kalan tausayi tamkar wanda zai fashe da kuka. Kasa jurewa ya kawai ya tashi da sauri ya fito daga ɗakin zuwa tsakar gidan. Ba kowa a tsakar gidan, ga duhu ya yi tsit kake ji. Yana nan tsaye sai ga Suhaima ta fito a ɗaki za ta shiga kicin ɗebo ruwa. Suka kusan cin karo da Sabir saboda duhu, ga shi babu wadataccen hasken farin wata. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba da ta ɗauka ko wani aljani ne, amma lokacin da ta fuskanci Sabir ne sai kawai ta dake tare da ɗaura fuska za ta wuce. Da sauri ya sha gabanta ya tsaya. "Malam, lafiya? Ina son ki nuna min toilet." Da hannu ta nuna mishi ba tare da ta yi magana ba. Ta wuce shi ta ɗauko ruwan ta shige ɗaki, ko kallon inda yake bata sake yi ba. Buta ya ɗauka ya wuce cikin toilet ɗin a ɗan tsorace, duk da akwai duhu bai sanya shi gane tsaftar da banɗakin yake da shi ba. A tsorace ya abin da zai yi ya fito yana share gumi, sai ka ce wanda ya yi tseren gudu, duk gurin tsoro ne. Da sauri ya wuce ɗakin ya rufe ya kwanta saman katifar. A cikin wannan dare ya zame wa Sabir daren da bai taɓa tsammanin zai irin shi a wannan duniya ba, saboda wanda zafi da sauro suka hana shi runtsawa. Idan zafi ya ishe shi sai ya cire kayan jikin shi, iya vest da tirikwata ne kawai a jikin shi. Sai buga-bugan sauro yake yi, ko baccin kirki ya kasa samu. Ga wani tsananin ciwon kai da ya kama shi saboda gajiya da rashin bacci. Washe gari kuwa jikin Sabir ya yi luhu-luhu da cizon sauro. Abinka da ɗan hutu kuma farar fata. Duk ta yi ja tun daga fuskar shi kuwa har jikin shi inda kaya bai rufe ba. Idon shi sun yi ja sosai, ga wani zazzaɓi da ciwon kai ya saukar mishi daga wajen asuba. Har gari ya waye yana kwance a ɗaki bai iya fitowa ba. Sai da Aliyu ya shiga ya gan shi kwance sai rawar sanyi yake yi ya duƙunƙune waje ɗaya. Cikin tashin hankali Aliyu ya ƙarasa tare da cewa, "Subhanallah, Sabir, baka da lafiya ne?" Dan murmushin yaƙe ya hawaye na zuba a idanuwan shi na zafin ciwo ya ce, "Zazzaɓi ne yake damuna da ciwon kai. Ko za ka taimaka min da paracetamol?" "Sannu, Allah ya baka lafiya, bari na ɗauko maka, amma ka daure ka fito Sai ka yi brush ka ci wani abin kafin ka sha magani. Ɗaga kai kawai Sabir ya iya yi, sannan Aliyu ya taimaka mishi suka fito tsakar gida. Bayan ya ɗauko mishi makilin da brush nashi cikin bag ɗin da ya taho da ita. Anty Aliya da Suhaima suna zaune a kan tabarma, ga breakfast a saman tabarmar da yake tare suke karyawa. Anty Aliya bata san sanda ta miƙe tsaye tana zara ido tare da cewa, "Inna lillahi, Aliyu me ya cije shi haka?" Zaunar da Sabir da ya yi saman kujera kafin ya ce, "Cizon sauro ne wallahi." Allah sarki, sannu Sabir, Allah ya baka lafiya. Ɗan murmushin yaƙe ya yi mata yana ɗaga kanshi alamar amsa. Tun lokacin da Anty Aliya ta fara magana Suhaima ta ɗauko idanuwanta kan Sabir, ta ƙura mashi ido cikin wani yanayi wanda ni kaina na kasa tantancewa. Sai da suka haɗa ido tukunna ta janye nata idon daga kallon shi ta sunkuyar da kanta. Suhaima, zo ki samo ruwan ɗumi a kicin ya yi brush da shi. Tashi ta ta ɗauki buta ta ɗebo ruwan ɗumin ta kawo, maimakon ta sirka sai kawai ta dire a gaban shi. A haka gaba ɗaya jin ta take wata iri kamar ba ita ba. Kwash Allah! Ta ji muryar Sabir ya faɗa, da sauri ta kalli inda yake sai ta ga yana yarfa hannun shi tare da yatsuna fuska. Ga hannun ya yi ja, sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Ta mance bata sirka ruwan da na sanyi ba. Suhaima, baki da hankali da zaki kawo mishi ruwan zafi ba tare da kin surka ba. Faɗin ya Aliyu kenan yana hararta bayan sun haɗa ido. La ya Aliyu, na mance ne, Allah ka yi haƙuri. Da sauri ta miƙe ta ɗauki butar, ta nufi wajen da suke ajiye ruwa ta surko ta kawo mishi tukunna ta koma ta zauna. Duk inda ta idanuwan Sabir suna kanta suna wagigi, gaba ɗaya ta kasa sakewa. A haka ya lallaɓa ya brush sannan ya dawo saman tabarma. Zama ya kusa da Suhaima sai ya jingina da bango. Sannu Anty Aliya da Yaya Aliyu suke mishi. Yana amsa muryar shi can ƙasa. Koko ne mai kauri ya sha gasara. Aliyu ya miƙa wa Sabir hannun shi yana ya karɓa tare da kaiwa baki ya kurɓa. Ba shiri ya furzo da shi waje sai a jikin Suhaima. Ya ɓata mata jiki da duk ya faffantsuli a jikin har da saman fuskarta. Sannu suka ƙara yi mishi yayin da Suhaima ta cikula fuska. Takaici da ɓacin rai fal a zuciyarta har saman fuskarta ya nuna. I'm sorry please, ya faɗa cikin sanyin murya. Fuskar shi ɗauke da damuwa, da gani ka san ba a son ran shi ya yi mata ba. Je ki canza kayanki ki wanke fuskarki. Faɗin Aliyu kenan ganin irin yadda Suhaima take jifan Sabir da kallon tsiwa. A fusace kuwa ta miƙe ta wuce ɗaki ta ba da bata daɗe ba ta fito ɗaure da zanin wanka tare da hijab a jikinta. Ruwan wanka ta haɗa tare da wucewa toilet. Duk wannan abin da take Sabir yana kallon ta, ji yake kamar ya tashi ya rungume ta jikin shi, ya rarrashe ta ya nuna mata hakan da ya faru ba a son ran shi ba ne, tsautsayi ne amma babu damar yin haka. Me za ka ci a dafa maka tunda baka son kokon? Faɗin Anty Aliya kenan. Anty, idan na samu ruwan tea ma ya ishe ni don bana sha'awar cin komai. Haba haba. Ruwan tea me zai baka? Ka faɗi abin da kake so sosai, nan kamar gida ne. Kin ga wuce kicin mu je. Cewar Aliyu nan suka shiga suka tafi kicin. Suna shiga Aliyu ya fito ba daɗewa ya dawo. Cikin mintuna kaɗan Anty Aliya ta dafa wa Sabir tea da ya sha kaɗan da ya sha kayan ƙamshi da citta karamfani, sannan aka soya ƙwai suka kawo mishi. Sannu da ƙoƙari antinmu. Ɗan murmushi kawai sai a lokacin Suhaima ta fito daga toilet, da harara ta bi Sabir kafin ta wuce ɗakinta. Nan suka karya har suka gama Sabir bata fito ba, nan Aliyu ya tafi siyo wa Sabir paracetamol yayin da Anty Aliya ta wuce ɗakinta. Sabir yana ƙoƙarin miƙewa don wucewa ɗaki ya kwanta, Suhaima ta fito kallon shi tayi tare da cewa, "Malam, ba lallai ba ne dole idan baka iya zaman nan ba ka tattara ka koma inda ka fito, tunda babu wanda ya gayyace ka a nan, don ba zai yiwu kana ɗora wa mutane wahala ba." Tana gama faɗin haka ta fice daga gidan gaba ɗaya. Nan tsaye take Sabir ya ji wani zazzaɓi yana neman rufe shi, da ƙyar ya iya kai kanshi ɗaki ya zube a kan katifa yana wani irin numfashi. Yana cikin wannan hali ne Yaya Aliyu ya shigo ɗakin hannun shi riƙe da paracetamol duk ruwa a kwaf da roba. Ganin halin da Sabir yake ciki ne ya sa Aliyu ajiye maganin a gefe ya ƙarasa wajen shi. Da sauri ya riƙo shi tare da cewa, "Sabir, jikin ne?" Jan wani numfashi ya yi wanda ya sanya Aliyu mugun tsorata, a hankali kuma ya sauke numfashin nashi tare da zaunawa saman katifar ya jingina bayan shi da bango. Kallon Aliyu ya da idanuwan shi jajir da su wanda yake afkin yi mishi sannu, fuskar shi da tarin damuwa ya ce, "Kada ka tashi hankalinka, bani magani na sha."
Ko dai za mu je asibiti nan da mu kusa ne, babu nisa. Cewar Aliyu. Ɗan murmushin yaƙe kafin ya ce, "Ba sai mun je ba, na ji zazzaɓin ya sauka yanzu, sauran ciwon kai, bacci zan yi yanzu." Sannu Aliyu ya ƙara yi mishi kafin ya fita ya ba shi guri don ya samu damar yin bacci. Tunani kawai Sabir ya faɗa na yadda Suhaima take wulaƙanta shi, ina laifin shi a nan don kawai ya ce yana son ta? Da wannan tunanin bacci mai nauyi ya ɗauki Sabir. Tun da Sabir ya farka daga bacci ya ji sauƙi, ciwon kan ya ragu. Tun daga lokacin Sabir yake ƙoƙarin koyon cin abincinsu, yana kuma bin Aliyu gona, duk da baya ƙoƙarin yin aiki idan sun je. Zai zauna yana kallon yadda ake yi, ko kuwa ya dinga zagaye gonar, ko kuwa Ashiru wanda ya taimake shi ya kawo shi gidan su Suhaima. Da yamma wani lokaci zai zo ya tattaka zuwa cikin ƙauyen. Gashi yana kiran iyayen shi su gaisa, sannan Aliyu, Aliya da Baba Lantana da Baba Adamu suna ƙoƙari wajen jan shi a jiki ya sake da su tamkar 'yan uwan jini. Sai dai ta ɓangaren Suhaima ne har yanzu babu wani ci gaba, don har yanzu ta ƙi ba wa Sabir fuska da zai bayyana mata yadda yake son ta. Anty Aliya kuwa ta yi nauyi sosai, sai ya kasance duk wani aiki na cikin gida Suhaima ke yi, yayin da Aliyu wani lokacin yake taimaka mata idan ayyuka sun yi mata yawa. Suhaima ce zaune saman kujera tana yanka salad, tana sauraron Freedom Radio cikin shirin su na Duniyar Mu a Yau wanda Usman Usman yake gabatarwa. Tana son shirin sosai, ba ta son ya wuce ta. Sabir ne ya sallama ya shigo gidan tun kafin ta amsa mishi. Haushi ya turnuƙe ta, don haka sai ta fara gunguni tana cewa, mutum sai kawai ya shigo wa mutane gida kai tsaye tun kafin a amsa mishi sallama, a bashi izinin shigowa, sai ka ce a gidan arna. Ɗan murmushi yayi yana girgiza kai don ya ji ta tsaf, sai kawai ya tashi ya koma zaure sannan ya yi sallama. Mamaki sosai Suhaima ta ji da ta ji ya koma, sai da ta ɗan jima kafin ta amsa mishi sallamar. Sannan ya shigo ya ja kujera ya zauna, lokacin har ta gama yankan salad ɗin. Shiru ta ji bai yi magana ba, sai ta ɗan ɗago kaɗan ta kalle shi. Duk ya rame, ya yi ɗan baƙi kaɗan kamar ba Sabir ba. Gani ta yi zai kallo inda take ya sanya ta ɗauke idonta da sauri. Za ta tashi kenan ta ji muryar shi cikin sanyi ya ce, "Baby, taimaka min da abinci, I'm very hungry wallahi, please." Yi ta yi kamar bata ji shi ba, ta wuce kicin. Kafin ta fito ta wanke salad ɗin, duk yana kallon ta, duk ta yi mishi kyau cikin wata gown ta atamfa. Duk da ba su kama ta ba cikin, amma sun zauna cif a jikinta. Ji yake kamar ya sanya ta jikin shi ya dinga faɗa mata irin son da yake mata, ko ya samu sassaucin da yake ciki. Ya faɗa dogon tunani yana ji ya ji ƙamshin turaren Suhaima a kan shi, da sauri ya ɗan ɗago kan shi ya kalle ta. Tana tsaye hannunta ɗauke da plate na abinci tana miƙa mashi, hannun shi ya sanya ya karɓa har da taɓo mata 'yan yatsu. Ta saboda tsokana ya ƙi karɓa plate ɗin, ai kuwa wani irin shock Suhaima ta ji a jikinta wanda ba taɓa jin irin shi ba. Da sauri ta saki plate ɗin, nan yayi saurin tarewa yana sakin murmushin ganin irin yanayin da ta shiga. Ajiye abincin yana kallon shi. Shinkafa da wake ne, sai salad da mai da yaji. Gefe ɗaya a saman abincin ga kifi nan a nan, ga kifi an soya sosai, abincin ya bashi sha'awa. Saura ruwa baby," ya faɗa hakan a lokacin da Suhaima take ƙoƙarin shiga ɗaki ta huta don ta gaji, tun safe take aiki. Haushi ne ya kama ta tun lokacin da Sabir ya koyi ce mata baby, kuma ko a gaban su Yaya Aliyu haka yake faɗa mata. Komawa ta kicin ta samu jug ƙarami mai marfi, ta ɗebo mishi na randa mai sanyi ta kawo ta dangama mishi a gaban shi. "Sannun ki baby na, Allah ya bani ke." Ko kallon shi bata yi ba, ta juya ta wuce ɗaki. Sai kawai ta ji zuciyarta ta ƙi aminta ta furta ba amin ba daga addu'a da Sabir ya yi. Cikin kwanciyar hankali ya fara cin abinci, ya yi mishi daɗi, sai dai ko rabi bai ci ba ya ture shi saboda ya yi mishi yawa, ya san da gayya ta zuwa mishi da yawa. Yana nan zaune ya fara jiyo muryar Aliya ƙasa-ƙasa tana kiran Suhaima. Daman yinin yau a ɗaki ta yini, bata ji daɗin jikinta. Ba ta jin daɗin jikinta. Jin wannan kiran ya sa Suhaima ba za ta ji ba, ya sanya shi tashi ya nufi ɗakin Suhaima ya shiga ba tare da neman izini ba. Tana kwance saman bed ta yi rigingine tana duba littafin addu'o'i. Tsayawa kallon ta kawai ya yi, don wannan kwanciyar ba ƙaramin sanya shi a wani yanayi na daban ba ta yi. Suhaima ji ta kamar ana kallon ta, sai kawai ta matsar da littafin a fuskar ta. Fuskar nan ɗaure. "Malam, lafiya za ka shigo min ɗaki ba neman izini?" Ɗan sosa kai ya kafin ya ce, Anti Aliya tana kiranki. Yana gama faɗin haka ya fita. Ɗan tsaki ta ja kafin ta miƙe ta fita. Ɗakin Aliya ta shiga, sai ta tarar da ita cikin wani irin hali na naƙuda. Naƙuda ce gadan-gadan ta taho mata. Da sauri ta ƙarasa, ihu take kurmawa. Ta riƙo ta tana kuka. Sabir zai fita kenan ya ji kukan Suhaima. Dan ya fara kiran sunanta hankali tashe. Gashi ba shi da damar shiga ɗakin nan. Aliya da ƙyar ta faɗa wa Suhaima ta je ta kirawo Baba Lantana. Tana fitowa ta ci karo da Sabir wanda yake tsaye a bakin ƙofar, hankalin shi a tashe kamar ya faɗa ɗakin haka yake jin shi. Ganin Suhaima za ta fita ya sa ya riƙo hannunta ya ce, "Baby, what wrong with you?" Kamar ta share shi sai kuma ta ce, "Anti ce za ta haihu tana shan wahala." Inna lillahi, bari na je na kirawo yaya da Baba Lantana, ki zauna kusa da ita. To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mun lafiya.